فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وربوبيته وأسمائه وصفاته، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت بيده، المستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم وفي كرم. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أئمة العلم والهدى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يجزي الله الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. Bayan haka, ya ku bayin Allah, Allah madaukakin sarki na faɗa fi littafinsa mai tsarki: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi ruku'u, ku yi sujjada, ku bauta wa Ubangijinku, kuma ku aikata alkhairi, da wannan ne za ku samu rabauta. Alkhairi shi ne duk wani abu wanda zai daɗaɗa zuciyar bayin Allah, sawa'un mutum ne ko dabba, wanda kai ma an ga za ka ji daɗi a ranka. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa daga hadisin da Abu Hurairah aka rawaito daga Abu Hurairah, Bukhari da Muslim, ya ce: al-imanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba, fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq, wal haya'u shu'batun min al-iman. Imani yana da jinsi-jinsi ko zango-zango ko mataki-mataki guda 70 ko guda 60. Mafi fadala a cikin wannan imani, mafi ɗaukaka, mafi ƙololuwa, shine faɗin la ilaha illallah. Mutum ya ce la ilaha illallah, wato babu abin bauta bisa cancanta sai Allah maɗaukakin sarki, wato shi kaɗai, ba tare da an yi masa tarayya ba a cikin soyayya ko a cikin niyya ko a cikin addu'a ko kuma a cikin bauta. Wannan shine haƙiƙanin tauhidi. Wanda ya kauce daga wannan, to ba tauhidi yake ba. Allah ya mana muwafaqa tauhidi. Sa'annan mafi ƙasa daga ciki shine kawar da wani abu mai cutarwa daga kan hanya. Kuma kunya yanki ne ko zango ne ko jigo ne ko wani ɓangare ne mai gwaɓi na imani. Allah ka mana muwafaka, Allah ka azurta mu da kunya, wacce ɗabi'a da take hana wato mutum ya aikata wani aiki za ta masa kash a shatin, sai ya aikata aiki za ta yi madalla an gode. Jama'ar musulmi, a taƙaice saboda yanayin gari, za mu taƙaice kuɗin mu ta yau, wani kaninta shine kawar da ƙazanta daga kan hanya. Sani cewa addinin musulunci addini na tsafta ta kowane ɓangare, kama daga tsafta ta jiki. Wajibi ne kada a same ka da dauɗa da ƙanzuwa da kaushi da faso, kayi dukudu, kayi annakiya, kana wari in ka shiga rana ko ka shiga mutane. Wannan ba tsarin musulunci ba ne. Musulunci addini na gayu, addini yake ba da damar amfani da ruwa aƙalla sau biyar a cikin wuni ta hanyar alwala, sau ɗaya a mako ta hanyar wanka, don ka zama mai tsafta. Sannan tufafinka zama masu tsafta, wato kada tsaftar tufafi wato ya zama da cewar ka wanke su fes da su, sa'annan kuma ba su yi ma kaɗan ba, ba su yi ma yawa ba, tsaka-tsaki. Wannan shi tsaftar tufafi, domin in sun ma kaɗan za su yi saurin lalacewa, su yi saurin dauɗa. In sun ma yawa haka ne, amma an zama tsaka-tsaki to za ka ji daɗin hulɗa da su, shi ma nau'i na tsafta. Sa'annan da tsafta ta mahalli, wurin da kake zama, wurin da kake kwana, wurin da kake sallah, wurin da kake tafiya, duk wannan ana buƙatar tsafta. Tsaftocin nan guda biyu, zahiri da baɗini. Me tsafta ta zahiri? Shine wanda muka ambata. Baɗini kuma shine wato jikinka ya zama cewa tsaftatacce, wato ya zama cewa kana da ruhi mai kyau, abin da kake yi ba ƙazanta ba ne, wato abin da kake ibada da Allah subhanahu wa ta'ala. Tufan kuma ya zama na halal, ba na haram ba.
Ƙololuwar tsafta ita ce tsaftar zuciya. Ka tsaftar zuciyarka ta zama komai naka daidai ne, niyyarka mai kyau ce. Saboda haka shine abin da wasu malamai suka fassara wannan aya da Allah yake cewa: ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa ruza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Ya kai wannan mai rikuwa da gwado, ka tashi ka yi gargaɗi, ka yi wa'azi, ka girmama Ubangijinka, ka tsaftace tufafinka, sa'annan wato a ka guji kazanta ta bautar wani Allah kamar gumaka da sauransu. Sannan kada ka zama wato mai gori akan alherin da kai. Suka ce wannan siya maka ɗan nan ana fassara cewa a zuciya ke ka tsarkake zuciyarka, ka zama kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a, ta yadda ya zama haka Allah ya gashi ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Wannan ya ce tsafta, hakikalin tsafta ya zama cewa ko da tufanka da dauɗa, to zama zuciyarka da tsafta, kana tare da kawa za ka mai tsafta. Wannan takawa za ta koye wannan wato dauɗa ta zahiri, ka zama ana kallon ka mutumin kirki, ana kallon ka mai alkhairi. Jama'ar musulmi, wato kawar da kazanta da kan hanya wato yana cikin hidima ta al'umma wanda ake haɗuwa tsakanin gwamnati da al'umma a yi. Ita haƙƙin hukuma wajen kawar da ƙazanta da kan hanya shine samar da hanyoyi ingantattu a birane da ƙauyuka gwargwadon bukatu. Gwargwadon bukatu, akwai inda ake buƙatar hanya mai faɗi, a samar da mai faɗi. Akwai inda ake buƙatar tsakatsaki, a samar tsakatsaki. Akwai inda ake buƙatar takaitacce, a samar da wannan. Wannan shine abin da muka sai na Umar ya yi a lokacin gwamnatinsa, lokacin da Masar al-Amsar, lokacin da ya ƙaji birane. Daga cikin abin da ya yi muhimmanci shine samar da hanyoyi. Akwai awo na mita na musamman da ya yi baya cewa duk hanyar za ta sadar daga gari, babban gari, daga wani birni zuwa wani birni, to wajibi ne zama tsawon mita ko kamu kaza. Wannan hanya ce ta gwamnati, ba za a noma ba, a shuka ba, a ƙyale ta saboda bin mutane. Sannan duk hanyar da za ta sadar da mutane daga wata alƙarya zuwa wata alƙarya, shi ma auna ta ga iya mitar da ake buƙata. Wannan haƙƙin gwamnati ne, ba hanyar kowa ba ne, ba za a noma ba, za a komai a ba. Sannan kuma hanyar za ta sadar da wani ƙauye zuwa wani ƙauye, ita ma ce ta zama mita kaza. Lokacin sai wannan ya zama ana tsaftace ta. Shi yasa yake cewa law atharat baqaratu bil iraqi la khashitu an yas'al Allahu anha fa yaqulu lima lam tumahid laha tariqa Umar. Da za a ce dabba za ta tuntube akan hanya Iraki, ina nan Madina, ina jin tsoron kada Allah ya tambaye ni ce ya kai Umar, me yasa baka gyara hanya ba har dabba ta tuntube akan hanya, kana Madina a Iraki? Kun ga kenan a sai hanya ba ƙanƙanin al'amari ba ne. Idan sai na Umar yana jin tsoron dabba ba mutum ba za ta tuntube akan hanya saboda hanyar babu kyau, akwai kwazazzabo, akwai kwari, akwai shuke, akwai bishiyoyi a ciki, za ta tuntube, a tambaye a ce bai hanya mai kyau ba, to ina ga hanyar da mutane za su kuma, ina ga hanyoyin mu na yanzu da ake a gwamnatocinmu da ake ware kuɗin hanyoyi a kwashe wani abin da su. Kun ga al'amarin ba ƙarami ba ne. Da ana jin tsoron an fashi da makamai akan hanya, amma sai da aka dawo ana jin tsoron lalacewar hanya shi ke kashe mutane fiye da fashi da makami akan hanya, saboda lalacewar al'amura, saboda gwamnatocin ba su kula da al'amari da haƙoƙi na hanya ba. Wannan in kana magana hanyoyi kenan manya da suke sadar da garuruwa ko alƙaru ko ƙauyuka. Mun taso mun gani a ƙauyuka akwai hanya da ake cewa karauka, ita ce hanyar da wato mutane fatake suke bi. Za kowane lardi akwai hanya da in ka kama ta za ta kai ka duk da kake so. Hanyar zuwa gari kaza za ka karauka ce, an ware ta hada an sa mata mil wanda yake ba a noma, ko za ka hanya ce har yanzu duk da karauka take, in dai ba masu gonaki suke ba, za ka samu akalla mota biyu za ta yi tafiya a kanta. Wannan hanya ce ta bin hanyoyin fatake da suke tafiya akan jakuna da raƙuma. Haka aka ware a ƙasar da ake bi. Sannan kuma an ware hanya wata kiranta lami ko lawali ko burtali wanda makiyaya suke bi daga ƙasa zuwa ƙasa, gari zuwa gari. Wannan ba a taɓawa. Za ka ko sun shanu suna da yawa fiye da na fatake. Za ga makiyayi yana saniya 1000 yana kora ta sai wannan sanda 10, sanda 12. To saboda haka an yi hanyar da ko shanunka sun kai 2000 za ka iya kora ka wuce ba tare da ka yi amfani ko ka shiga gonakin mutane ba. Duka an tsaga, mun san su a ƙasar da suke rayuwa a karkara wannan. Amma yanzu lokaci ya zo da gwamnatoci an haɗa kai da wasu daga cikin wato sarakuna, duk wannan lawali ko burtali ko lami an riga an raba da shi a nan. Saboda haka wannan ya taimaka ya haɓaka wajen faɗan wato Fulani da makiyaya. Ko mu da ƙauyuka mun san idan damuna ta, idan Fulani sun zo Aje shanu su, amma zuwa mutum za ba Fulatani ina shanu 500, zai iya sauka da shanunsu da komai, bai shiga gonar mutane ba. Wannan sai na Umar kenan, tun wancan lokaci ya fitar da wannan tsarin cewa in za a yi hanya ta fita hakika, za a yi hanya kaza gashi. To wannan yana da kyau gwamnati su koma wannan tsarin, a tabbatar da an samar da hanyoyin nagartattu daga gari zuwa gari, daga jiha zuwa jiha, daga ƙauye zuwa ƙauye. Wannan zai taimaka wajen zirga-zirga, wanda zai taimaka wajen fitar da amfanin gona, wanda zai haɓaka tattalin arzikin mutane. In ba a yi wannan ba, ba a tsaftace hanya ba. Wannan tsari kenan na gwamnati, abin za ta yi ta tabbatar an fitar da hanyoyi wadatattu da magudanar ruwa, ta da hanya za zama mahadika ture, ta yi gwargwadon gari, gwargwadon nisa, gwargwadon ƙauye, gwargwadon kaza, wanda duka yana na tsare kuma yana na rubuce a ofishin gwamnati, aiki ne ba da shi. Muna fata Allah ya kawo lokacin da za a samu gwamnati masu tausayin al'umma za su gyara hanyoyi domin a samu sauƙin zirga-zirga. Mafi yawancin ɓarayi da 'yan ta'adda suna fakewa da rashin hanya, suna tsaya wurin da ka zo da kaɗan kafa dan ka wuce hankali kuma su tare mutane. Allah ya kare mai tsare mu. Wannan gwamnati kenan. Su kuma al'umma, amfanin su ko tsarin su wajen wato tsaftace hanya ko da kazanta daga hanya shine yin amfani da hanyar yadda ya dace a bisa inganci tare da kiyaye dokokin hanya. Domin wannan za mu ga cewa da yawa an kawo titinanmu za ga mutane suna tafiya ba daidai ba. Wannan layi da aka yi guda uku, ma'anarsa shine idan miƙewa za ka yi, layin tsakiya za ka bi. Idan kwana za ka yi hagu, layin hagu za ka bi. Idan kwana za ka yi dama, layin dama za ka bi. Amma idan ka je wajen tsayawa wajen ba su ko wajen danja, za ka cewa wanda zai miƙe sai zo layin ƙarshe na mai kwana dama ya tsaya. Ana kana ji kana gani za a ba damar ka wuce, ba za ka wuce saboda wani ya zo ya tsara wani hanya. To wannan fitar da ya ba fa halal aikata ba, haramun, domin ya shiga haƙƙin ɗan uwansa. Kuma a lahira sai Allah zai ce, me yasa wane ya biyo hanya ka tare masa alhalin ba hanya ka bace? Kai haƙƙin ka gaba tsakiya, ka tsaya a gefe yana ji na gani, ka bata masa minti sakan 40 sai da aka ba da hannun kuka tafi gaba ɗaya. Me yasa ka yaka? Wannan haƙƙi ne sai an tambaye ko ka sani ko ba ka sani ba, domin ka shiga huruminsa. Huruminka ka tsaya tsakiya, zarcewa za ka yi. Haka nan huruminka in dama za ka hagu za ka yi, ka tsaya layin dama, musamman titi mai wato hanya guda uku. Idan ba kai wannan ba, ka kawo ƙazanta a hanya kuma ka cutar da wani. La'alla akwai mara lafiya zo da shi, za a yi kwana hannun dama a kai shi asibiti, kai ka tare hanya. Dalilin ta da kuma ya zama ya shiga wani hali, ya cutu ko ya mutu, kai da ka kashe shi, ko ka sani ko ba sani ba, kana tuma za a tuma a ciki. Ya kamata mu san wannan kan zai tsaftace hanya. Wannan a hanyoyin mu kenan na gari, wanda muna ɗauka wannan ba haƙƙi ba ne, haƙƙi ne jama'ar musulmi. Ka san ina ya kamata ka tsaya in ka zo tsayawa a bakin danja ko bakin rawo, ka san in an ba da hannu na zaka. In baka san wannan ba, to baka da uzuri, ka shiga wurin mutane, kuma duk wanda ka cuta ta hanyar wannan, to sai Allah ya tambaye ka kuma sai ka biya haƙƙi. Wannan kenan a hanyoyi na gari. Sai hanyoyi na lunguna, na lunguna. Za ga an fitar da lungu, mota za ta yi wucewa ta kai kaya ko ta gama lafiya, amma kowa ya ja so kawai a ƙofar gidansa, ya zama da kirba ba zai wuce wala. In an da an yi ka'ida, hanya za ta wuce, za a je a dawo, in za a kama ka a kawo, in za a ɗauki lafiya a ɗauka. Amma mun zo mun tsara wannan, muna ganin ba kowane aiko mutum ne. Babu shakka, bawan Allah wanda kai so kawai ka tare hanya, mota ba ta wuce ba, a ɗauko mara lafiya ko a kai mara lafiya ko a kai wata buƙata, kada ka ɗauka ka ci bilis. Kada ka ɗauka ka ci bilis, sai Allah ya tsaye ka. Duk wanda ya cuci sanadin soko ɗinka akan wannan titin, akan wannan lungu ɗin da kai ka tsara hanya, ko makwacin ka ne ko mai wucewa ne, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Domin hanya ce, haƙƙi ne na kuma ba haƙƙin ka ba ne. Shi sa kowane ko ita gwamnati mun tsaga filaye tana da ƙa'ida. Ana babbar hanya kafa 100 100, babban faro mai kaiwa da koma da mai bi cikin gari. Sannan kuma kowane lungu akalla takan yi wato kafa 50 50, wanda za a iya wucewa, komai za a iya yi. Amma da gangan sai mu tsare wannan, kuma sai abin da ba shi kenan ba. To in dai ka tsare hanya a lungunku ko a kwaranku ta yadda mota asali in baka tsare mota ta wuce, ka tsare don bukatun kanka, ka na bukatun al'umma, babu shakka za ka amsa tambaya. Wani da cikin tsaftace hanya. Banda wannan akwai wani lalata hanya ne. Banda wani akwai abin da ya shafi lalata hanya din, shine abin da ya shafi zuba shara a cikin kwata da gangan. Wani ma masansa yake tonewa ya riƙa zuwa, wai ruwa ya tafi da su. Duk wannan cutarwa ne kuma kazanta ne akan hanya. Muna fata da mana jagora. Ashe mu sani gyara hanya yana da farla. Ga wannan hadisi za mu ƙara da shi saboda ruwa, shine cewa wani mutum ya zo wucewa akan hanya, sai wata bishiya akan hanya din ta tsare tana cutar da mutane, sai ce, na rantse da Allah zan cire wannan bishiyar daga hanyar musulmi.
Saboda haka dan kada cutar da su, manzon sallama sai ya ce wannan bawan Allah sai Allah ya shigar da shi aljanna, sai Allah ya shigar da shi aljanna. Saboda haka wajibi ne bayan Allah mu san da wannan. Allah ya ce wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhara wa subulan la'allakum tahtadun. Allah ya sa duwatsu akan hanya bayan ƙasa, gada ƙasa ta girgiza ku, sannan ya sa ƙoramu, ya sa hanyoyi dan ku samu shiga ku je zuwa bukatun ku. Barakallahu lakum fi al-Qur'an azim wa nafa'a iyyakum bi ayati Hakim inna talaqal mudiru fa lahu lakum wa sakkaru innahu ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Bayan ga bayan Allah, sani cewa a yanzu muna cikin wata ne, wata Rabiul Awwal, watan da ake kira watan Maulidi. Saboda haka mu sani cewa wannan wata da muke ciki, mu sani su ya dan salama, wato yana cikin ibadoci wanda ake da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da su. Saboda haka waɗannan ibadoci da ake yin kusanci da su ba wato ba lalle ba da'awa bace da ake da baka, ko ba wato rera kasidu ba ne, a'a, ayyuka ne ake yi. Aikin nan kuma da zai yi, ko da haka kana kiran kanka Ahlus sunna, ko kana kiran kanka dan dariƙa, ko kana kiran kanka sufi ko dan shi'a, da wannan su suke alaka da hadisi. Saboda haka duk da kake kiran kanka wannan suna, to ba ƙa'ida za ka nuna soyayyarka ga manzon Allah sallama shi na farko cewa ta bayyana cewa kana gaskata manzon sallama a duk abin da ya ba labari. Sa'annan na biyu, kana masa biyayya akan duk abin da ya umarni. Na uku kuma, kana da sanin duk abin da ya hana. Na wasu kuma, ba za ka bauta Allah ba sai da abin da manzon Allah ya zo shi. In ba kai wannan ba, ko ka kira kanka Ahlus sunna ko dan dariƙa ko sun ko dan shi'a, ba kai soyayya manzon Allah ba. Ko da ka ci gari da suna da kasida, ko da ka ci gari da yawayawa da bukukuwa, ba kai ko wannan su ne sharadi ka'ida ta nuna soyayya da ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu kiyaye abubuwa da ake kawo su kullum, wanda wasu mu ne suke yi da za a tada kura. Ranar takuta mutane suna kuɓuta, suna fitowa da shiga kala-kala, har da 'yan daban annabi, 'yan waye ɗin annabi. Kada wata rana a waye gari a ce kuma ga mashayin annabi, tunda an samu karuwan annabi. Kun wannan ba daidai ba ne, ko malamai suna kallo, wasu goyon bayan haka suna kallo, suna ganin su wannan shine nuna ƙauna ga wasu zama. Ba taɓa nuna ƙauna da wasu zama da sabon Allah ko da danganta abin da ba nasa ba ne. Ina annabi yake da karo, yake da 'yan daba, yake da 'yan daudu, a ce wannan nasa, kuma ana gani a gari, ana ji ana gani. Kullum kaguwa da ke sunan addini, kuma su tun da su mazhabar su ce haka suke so, ba annabi ne a gaban su kiyaye alfarma mutuncinsa ba da tsare alfarmarsa, shikenan. In baka yi haka ba, kai ga bayanan sa ba. In zaka cika duniya da bin yin biyayya gare shi da tsare dokokin da haddodinsa da kwaikwayonsa a rayuwa, kai ba mai ba inda ba kai wannan abun na hauka ba. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu kiyaye. In kunni ya ji ya tsira ali mana muwafaqa bi salatin manzo sallama ala da mutum da haka ta Alƙur'ani zai da laula tusallu ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa akrim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bisani la ilaha illa huwa wa sallu ala man sallu sallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'a ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin. Allahumma salli ala salam ya man ala kulli shay'in qadir. Allahumma amina fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina wa la خاصة وخاصة ربك رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله.